Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Dabaibayi, wanda marubuciya Khadija Ahmad ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Khadi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to ka yi sauri ka ji? Ya ɗaga kai, to shi kenan. A hankali ta sauka a motar ya ja ya tafi, yana fita a gidan ya sauke Relief Side. Ya nufi gida. Ƙarfe 10:30 ya tura wa ɗan uwansa text ya shiga jirgi. Suka lula gajimare. Lokacin da Hashim ya isa gidan Alhaji Kabiru ya yi daidai da isowar Gwaggo, daidai bayan shi ta tsaya lokacin da yake juyowa cike da tunanin mafita. Suka yi ido huɗu. Sannu bawan Allah. Kallon ta shi ma ya yi, sannu ina wuni? Cikin rawar murya ta ce lafiya lau, kai ma neman masu gidan kake yi ko? I, amma na zo na tarar ba sa nan. Wayar shi da ta shiga ƙara ne ta katse shi, i na zo gidan su yarinyar ba sa nan. Bello, what's happening? Hello, hello. Poor network. Ya maida wayar aljihu. Gwaggo ta matso kusa da shi, yaro ko ka san wani abu game da inda masu gidan nan suka je? Kallon ta ya yi, ganin resemblance ɗin yarinyar da Sam ya sa shi gyaɗa mata kai. Ina suka tafi? Ina ɗan uwana ya tafi? Ka taimake ni ka ba ni amsa ɗin nan, shi kaɗai ne dangina kaf faɗin duniyar nan. Ka taimake ni ka haɗa ni da shi. Tausayinta matar ya cika masa zuciya, hakan ya sa shi lumshe ido ya buɗe ya ce Hajiya, ni kaina tunanin inda mutumin nan ya tafi nake. Don a jiya da safe ya kai yarinyarsa asibiti. Ya kai yarinyar asibiti na da zummar a duba masa lafiyarta. Sai dai tun bayan barinsu can ban kuma jin shi ba ko wayarsa. Hasali ma da na kira ake rejecting, daga baya kuma wayar a kashe. A kashe nake ji, shi ya sa na yi tattaki zuwa nan. Samira kake faɗi? Samira na wurinka? Ya ɗaga kai, tabbas don yanzun haka rigima take kan lallai sai na kawo ta gurin ummanta. Sai da na yi mata allura saboda ta samu nutsuwa sannan na samu na fito. Ɗan nan taimake ni ka kai ni gurinta, idan wani abu ya same ta ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Jikin Hashim ya yi sanyi jin kalaman Gwaggo, hakan ya sa shi saurin tare musu napep. Suka tafi. Tare suka iso da Bello wanda shi ma ya yi fakin motarsa kenan. Gwaggo ya gaisar a tsatstsaye suka faɗa cikin asibitin, duk irin gaisuwar da ake wa Hashim bai tsaya ba sai hannu kawai da yake ɗaga musu. Kai da ka gansu ka san suna cikin wani yanayi na tashin hankali. Daidai shiga ɗakin suka jiyo ihu daga ciki, a gaggauce suka faɗa nan suka ga an fice ta window da gudu sai labulaye da iska ke kaɗawa. Maido ido suka yi kan Sam wacce take a ƙaƙƙafe tamkar gawa, baki buɗe ido a wawwangale. Kanta suka yi a ruɗe suna jijjiga ta, motsin da bakinta ke yi doctor ya bi. Jin abin da ta ce ya sa shi saurin waiwayawa baya daga lungun gado. Daga lungun gadon ya hango Nurse Munirat yashe cikin jini. Muna ta saki wani ihu tare da fashewa da kuka. Birmingham, London, UK. Zaune yake cikin wani tsadadden restaurant da ke fidda wani tsadadden ƙamshin rose flower da ke tashi ta kowane lungu da saƙo na wurin. Mata ne da maza baibaye da wurin, kowa na harkarsa, da yawansu masoya ne. Don daga masu sarƙaɓe da hannun juna sai masu sumbatar juna. Wasu kam a rungume suke. Kasancewar rayuwa irin ta waje ba wanda ya damu da abin da wani ke yi. Yayin da kowa ke harkarsa, shi yana gefe ne rungume da magazine. Duk da ƙarar takalmin da ta nufo shi bai hana shi ƙarasa abin da yake ba, sai ma ɗaukar ƙaramin kofin whisky da ke bisa tebul ya yi. Ya kurɓa. Ƙamshin turaren Nina Ricci da ya bugo sa ne ya sa shi sakin wani lallausan murmushin da ya fidda sirrin kyawun fuskar shi. A hankali ya ɗago ƙwayar idonsa ya sauke saman kyakkyawar fuskarta. Kimberly. Ya furta cikin sanyin sauti. Tashi ta yi da sauri ta faɗa jikinsa tare da sakin siririn kuka. Ya isa haka Kim, please. Ki bar kuka kar hankalin jama'a ya dawo kanmu. Bata kula shi ba sai ma duka da ta kai wa faffaɗan ƙirjinsa tana kuma shigar da fuskarta a jikin shi. Ajiyar zuciya ya sauke, he know hakan zai faru dama. Tana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa yake son dawowa. Bai kuma furta ko kalma ɗaya ba sai hannu da ya sa Saman sumar kanta yana shafawa a hankali. Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta ɗago, idon nan nata ya yi jaga-jaga. Duk mascara ta ɓata mata fuskar. Powder ta yi dabbare-dabbare, jan-baki kuwa duk ta goge saman ash rigarsa. Mine, ba zan kuma yarda ka yi nisa da ni ba. Ko da hakan na nufin rasa rayuwata ne. Do you know the hell I went through duk sanadiyyar rashin ka? Mine, yaushe za ka gane irin soyayyar da nake maka? Dukkan numfashina yana fita ne da sunanka. Don Allah kar ka kuma yin nisa da ni, idan ba haka ba zan kashe kaina. Ta ƙarashe a marairaice.
Iska ya furzar daga bakinsa without saying a word. Ya ɗauko tissue ya share mata fuska, ya ja hannunta suka fita. A motarta ƙirar Bentley, daidai gidan da ke Street 11 Everett Avenue suka tsaya, sarƙafe da ƙugun juna suka nufi cikin gidan. Kai kana ganin su ka ga masoyan da suka jima cikin begen juna. Ƙarfe 6:30 na yamma daidai agogon Najeriya. Aka idar da sallah a masallacin asibitin Getwell. Hashim da Bello suka jero a tare. Ƙasan bishiyar zaitun suka tsaya, Bello ya kalli Hashim. Ya ce, "Doctor, muna stressing ɗinka da yawa gaskiya." A da ba. Amma yanzu ina jin yarinyar nan tamkar wata ta jikina. Jinjina kai Bello ya yi, "Amma doctor, what's your view a kan case ɗin nan? Kuma me kake gani ya kamata mu yi? Tsaya ma tukunna. Har yanzu securities ba su samu wanda ya yi wa nurse ɗinka illa ba." Well, ya ce ba su samu kowa ba, amma sun kuma tightening security. Ka gane? Ka gane? A nawa tunanin babu yacce za a yi
wani noticing nothing mutanen nan sun yi vanishing lokaci ɗaya, kuma bayan sun san cewar yarinyarsu na nan. Ba ka ganin suna gudun kar a ga gazawarsu wurin kulawa da ita, duba ga barazanar da ake wa rayuwarta a gidan? Well, haka ne, amma fa kar ka manta, he is ɗan ƙasar's brother.
Dariyar ƙeta Bello ya yi, a naka tunanin ba zai iya cutar da ita ba? Ya ɗaga kafaɗa, "It is up to them. All I know, ni dai we have to get justice for this young girl." Wayarsa da ke ƙara ya ɗauko a aljihu, Uncle U ya a bayan screen ɗin. A kunne ya saka, "My one and only uncle." Daga can ɓangaren ya amsa shi. Ya jima bai yi magana ba, zuwa can ya ce, "I will call him right away."
Hashim da tuni mood ɗinsa ya canza ya ce, "Ni na san dole sai ya fara zuwa wurin baturiyar nan kan ya ƙarasa gida. Allah ya kyauta." Ya ja tsaki ya bar wurin. Bello da ransa ya yi mugun ɓaci ya shiga tattauna lips ɗinsa na ƙasa, idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Bango ya kawai duka, "Why bros, me yasa? Me yasa kake son lalata tarbiyyar da Ammi ta jima tana ba mu? Irin kalar sakayyar da za ka yi mata kenan?"
Wayyo Ummana, zai kashe ni. Tun ƙarfi Gwaggo ta girgiza ta. Ta farka, kalle-kalle ta shiga yi, zuwa can ta sauke ajiyar zuciya ta ruƙunƙume Gwaggo. Hannunta cikin na Munu, faɗi take yi, "Gwaggo, kar ku bari ya yi min, zai tsikara min allurar jikin shi. Ya ji wa nurse ciwo, yana ji min ciwo a jikina, wayyo ƙafana." Munu da ta dafa ƙafar ta yi saurin janye hannunta, daidai lokacin Hashim ya faɗo ɗakin. Gwaggo na ƙoƙarin gyara mata kwanciya suka hango jini na biyo cinyarta zuwa ƙafarta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cewar Hashim wanda idonsa ya sauka kan jinin da ke zuba. Wata nurse ya ƙwala wa kira, aka ja gadon da take kai zuwa wani ɗaki inda aka shiga ba ta taimakon gaggawa. Salati da sallallami Gwaggo ta shiga yi, faɗi take, "Shi kenan sun lalata mana ‘ya, na shiga uku ni Haule. Me zan ce ma Ibrahim da Mariya?" Kuka ta shiga yi bilhaƙƙi. Munu da ke gefenta ita ma na yi, da ƙyar suka yi shiru. Wucewar awa 1:30 Dr. Hashim ya fito jiki a sanyaye. Ko ɗago kai baya yi, ya zo wucewa ta kusa da su. Munu ta tare shi, "Doctor, ya jikin Sam?" A hankali ya ɗago ƙwayar idonsa ya sauke cikin nata da ke cike da ƙwalla, "Tana nan lafiya, bacci take." Da haka ya ja wata zuwa ya ja ajiyar zuciya zuwa ofis. Gwaggo ta yi saurin zuwa ƙofar ɗakin tana leƙawa ta wata ‘yar bula, ɗan guntun murmushi ta saki. Da gaske yake bacci take Munu. Murmusawa ta yi, hawaye suka biyo kuncinta, ta ce, "Alhamdulillah Gwaggo, to mu je mu ganta ko?" Girgiza kai ta yi, "A'a Munu, I think zai fi mu bar ta ta huta tukunna.
Zo mu jira a can. Ta yi pointing wasu kujerun ƙarfe. Bello guri ya samu ya zauna har aka kira sallar isha'i. Bayan ya shiga ya sallah, ya fito ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun shan iskar da ke harabar asibitin. Waya yake jujjuyawa a hannunsa, amma zuciyarsa ta jima a duniyar tunani. Kimbali wata hatsabibiyar yarinya ce da ta yi wa rayuwar Anwar shigar bazata. A lokacin da suke jami'a, Anwar ya kasance ɗaya daga cikin ƙwarin aji, ma'ana waɗanda ƙwaƙwalwarsu ta fi ta kowa ja. Hakan ya sa da yawa ɗalibai suke yawan zuwa gurin shi don ƙarin haske. Haɗuwarsu da Kimbali ya samo asali ne wani lokaci suna shekara ta biyu a jami'a, inda ta yi deferring semester kuma ta kasance ba ta ɗaukar summer course ba ta dawo. So da semester ta zagayo ne Hashim ya haɗa ta da Anwar don yake koya mata karatu. Sam Anwar bai so hakan ba, don da farko ƙi ya yi, sai da ya ga ran aminin nasa ya ɓaci ya amince. From the very first time da suka fara karatu, Kimbali ta ji ita fa ko da za ta tafi tsirara sai ta mallaki Anwar. Tun daga nan fa tun Anwar na yakice ta har ya ƙyale inda ta kuma shiga jikinsa. Kai ƙarshe ma Allah kaɗai ya san iya abin da ke wakana tsakaninsu. Iska ya furzar idanunsa a rintse yana jujjuya kai, mafita kawai yake nema. A gefe ɗaya kuma yana mamakin abin da Anwar ɗin ya yi, wato dalilin komawarsa kenan. Hannu ya sa ya shakuɗa curly hair ɗin shi. "There is only one way out," ya ayyana hakan a zuciyarsa. Wata namba ya kira, "Check your inbox." Ya kashe wayar ya shiga cikin asibitin. Cikin reception ya hango su zaune, Gwaggo ta kafa tagumi, Munu kuma ta kwantar da kanta saman cinyarta. Kai ya girgiza cike da tausayinsu ya nufi ofis ɗin Hashim. Handle ɗin ya murɗa, daga ciki Hashim ya leƙo. Ganin waye ya sa shi buɗewa, shiga ya jiki ba ƙwari ya shiga. Saman doguwar kujera ya zube, shiru ya biyo baya, kowannensu da abin da yake ƙisimawa. Hannu ya sa ya shafo fuskarsa, a hankali ya shiga karanto wa Bello abin da ya faru. Lumshe ido kawai ya cike da tausayawa yarinyar kan ya miƙe ya fita. Wurin su Gwaggo ya nufa, ya tsuguna cike da ladabi, "Hajiya, ku yi haƙuri, komai ya yi zafi maganin shi Allah." Ɗaga kai ta yi ya ci gaba, "Hajiya, na ce idan babu damuwa zan so sanin alaƙarki da Samira." Numfasawa ta yi idonta ƙuri a waje ɗaya ta shiga faɗa masa tsakaninsu. Cikin gamsuwa da bayanin nata ya ce, "Hajiya, ni sunana Bello Alfalla. Ni kuma malami ne a makarantar su Samira, haka kuma aboki ne ga likitan da ke kula da lafiyarta. Ni lauya ne mai zaman kaina." Ya sosa kwantaccen sajensa, "Ina miki wannan bayanan ne bisa wasu dalilai wanda na bar wa kaina sani, which with time za ki sani insha Allah." Gwaggo da ke jinjina kai ta ce, "Allah sarki, mun gode da kulawa, Allah ya ba da lada." Amin. Idan ba damuwa ko zan iya samun address ko don gaba? A nan muke, Sultan Road, gidan Alhaji Aminu. Noted. Ya tafi bayan ya musu sallama. Tashi Gwaggo ta zuwa ɗakin Sam biye da Munu, a lokacin wata nurse ta shigo ta dudduba ta. Murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Hajiya, ‘yar nan taki is a fighter, jikinta ya yi sauƙi sosai. Zuwa gobe insha Allahu za ku iya tafiya gida. Let me go and give Dr. Hashim the good news." Ta fita da sauri. Da azama Gwaggo ta nufi bakin gadon, daidai lokacin Sam ta fara tari tun ƙarfi. Munu ta taro ruwa a dispenser ta ba wa Gwaggo ta bata, a hankali ta shiga buɗe ido har ta wangale su duka. "Gwaggona," ta furta cikin rawar murya tare da faɗawa jikinta. "You mean sun yi ƙoƙarin yi mata fyaɗe?" Hashim ya girgiza kai, haka ne, don duk alamu sun nuna hakan. Inna lillahi. She need a very tight security. Bari na faɗa wa uncle. Ƙarfe 8 na safe, Birmingham, UK. Amina ya shagwaɓe mata tamkar yaron goye, duk ya kanainaye ta, shafa hannunsa ta ci gaba da yi, wanda suke sarƙe cikin nata. Gyaran muryar uncle ce ta ɗauki hankulansu, inda ya tura kujerar da yake zaune baya. Yana share bakinsa da tissue, wayarsa da ke haske ya picking, yana duba saƙo. Ya ce, "Anwar, yaushe ka iso garin nan?" Tari ne ya sake shi tun ƙarfi. Ammi da Mom Hajar suka tashi da sauri. Kowa na ƙoƙarin nema masa ruwa, cike da takaici uncle ke kallon su duka. Guntun tsaki ya ja ya tashi ya hau sama, kallon juna suka yi.
Ammi ta yi wa Mom Hajar alama da ido ta bi shi, gyaɗa kai ta yi fuskar ta ɗauke da tausayin Anwar da take ta faman shafa bayansa. Hannunsa dafe da ƙirji, da ƙyar ya iya yi wa ruwan kurɓa biyu ya nemi Ammi ta raka shi ɗaki don hutawa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.